Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 32.
Wayar sai ya ɗauka ya kalli hoton Baturiya da ke shimfiɗa a gaban wayar. Ina fatan yadda kike da kyau, haka zuciyarki take, ko ma zuciyarki tafi wannan kyau. Ya faɗa yana murmushi a fuskarsa, sannan ya kai wayar bakinsa ya sumbace ta. Kana ya cire makullin ya kira Baturiya, ta faɗa masa daidai inda gidan yake. Yana tuƙin yana waya da ita har ya isa ƙofar gidan. Gani a ƙofar gidan. To gani nan fitowa dear. I love you, sai kin fito. I love you too. Ya yi murmushi ya sauke wayar zuciyarsa cike da ƙaunarta. Talba. A falon ya zauna kan 'yar matatakalar da ke tsakiyar falon, domin an yi falon ne a ƙasa, ɗakuna da kicin kuma suna sama, sai dai ba sama irin na gidan sama ba. Wani tsari ne aka yi mai kyau. Yana zaune a gurin yana ta kallon falon da ba a saka komai a cikinsa ba, sai farin fenti da kuma na'urar sanyaya ɗaki. Ya ɗauki isasshen lokacin da yake ganin ya kamata a ce ta idar da sallah, sannan ya miƙe tsaye ya juyo da zummar shiga ɗakin. Sai ya ganta zaune a bakin ƙofar ɗakin tana kallonsa. Kin gama? Ta ɗaga masa kai. Kin ci abinci? Ya sake tambaya na ƙara sa kusa da ita. A'a. To taso ki ci abinci sai ki kwanta. Ni kaɗai? No, nan zan kwana. To. Ta miƙe tsaye tana dafa jikin bango, ta koma ciki, shi kuma ya bi bayanta. A ƙasa ta zauna inda ledar abincin take, shi kuma ya zauna a kan gado. Da kanta ta buɗe leda ta ɗauko take away ɗin, ta buɗe sai ta kalle shi. Bismillah, ni na ƙoshi, ci abincin ki ki ƙoshi. Da mai da kanta ƙasa ta fara cin abincin a hankali, shi kuma sai ya ciro wayar sai ya shiga dannawa. Sai ga kiran Ali ya shigo wayar. Yana kallo har kiran ya katse bai ɗaga ba, sai da wani ya sake shigowa sannan ya ɗaga. Ya akai? Ka kira ni waya tana silent ban sani ba. I'm sorry. Dama wata matsala ce kuma yanzu ta wuce. Gani a ƙofar gidanka. Kai tsaye ya san a cikin gidansa yake nufi, domin idan family house ɗinsu ne zai ce gani a cikin gidanku. Ba kamar yanzu da ya bambanta shi da gidansa ba. Ba na ciki. Haba malam, ba halinka ba ne. Ga motarka a waje? To ba na son ka shigo. Akwai magana da nake son mu yi da kai. Talba ya miƙe tsaye kashe wayar ya kalli Aminatu. Bari na duba wani a wajen gate. Kin ji? Kallonsa kawai tai bata ce masa komai ba har ya nufi ƙofar fita. Kar ka daɗe, tsoro nake ji. Ya juyo ya kalle ta sannan ya ɗaga mata kai alamar okay. Ya fice cikin izza da isa, haka yake tafiyar har isa bakin gate ɗin ya buɗe yar ƙaramar ƙofa ya kalli motar Ali. Ali na ganin sai ya buɗe ya fito, ya rufe ya nufo inda yake yana murmushi. A can abu ne mai wahala sai kwana 2 ba su ga juna ba. Idan ɗayan yana da wata matsala zai kira ɗayan ya sanar masa, amma ya lura da Talba ya canza gaba ɗaya, ko irin sakewar nan yanzu ya daina masa. Ya akai? Talba ya tambaya da wani irin sauti na serious, dan idan babu abin da ya kawo shi zai koma ciki ne, ba kuma zai tsaya sauraron sa ba. Ba za ka manta yin shiga ciki ba? Talba ya sakar masa ƙofar, ya juya ya dawo cikin gidan. Sai da Ali ya murmushi sannan ya shigo yana ta kallon gidan. Talba ya riga shi isa gurin ƙofar falon, don haka ya riga shi ganin Aminatu da ke tsaye a bakin ƙofar tana jiran ƙarasowarsa. Bai buƙatar ya tambayi dalilinta na fitowa bayan ya san ya baro ta a ciki tana cin abinci. Idan ma ya tambaye ta ya san amsar da za ta bashi bai wuce tana jin tsoro ba. Da hannu ya mata alama da ta shiga ciki, sai ta juya ta koma, sai dai bata yarda ta koma ɗakin ba, sai ta tsaya a falon har ya shigo. Ali ma ya shigo, kallon ta yi sannan ya kalli Talba. What is this? Ofan Talba bai ce masa ba, kallonsa kawai yake. Maganar gaskiya wannan abin da kai bai dace ba, ba wai don ina bayan Laila ba, sai don ni abokinka ne. Bai kamata na ga za ka yi wani abu na halaka ba da zai taɓa mutuncinka kuma na bari ka aikata. Wannan ba daidai ba ne, ko kaɗan ba daidai ba ne. Kana tunanin idan Daddy ya gani ko Mommy ko ita kanta Laila za su ji daɗi? Haba Talba. Kana da wata magana mai muhimmanci ne? Bacci nake son yi. A nan za ka kwana kenan? Ina kake tsammanin zan kwana? Ba na zargin ka ko kaɗan Talba, amma ɗan mugu ne. Talba ya nufi ƙofa ya buɗe masa alamar ya fita. Wani mugun mamaki ya kama Ali. Ya san Talba yana da zuciya sosai, amma bai saba masa abin da yake masa yau ba. Ok, Ali ya faɗa yana jinjina kansa. Kamin ya juya ya kalli Aminatu da ke rakuɓa a guri ɗaya tana masa kallon tsoro, sai kuma ya juya ya fice. Kin ci abincin? Talba ya tambaya sai ta ɗaga masa kai. Kin ƙoshi? Na ma kan ta ɗaga masa. To shiga ki kwanta, zan shigo da mota ta ciki. A nan bata samu damar ɗaga masa kan ba balle har ta amsa masa da to, ko ta shiga cikin ɗakin kamar yadda ya buƙata. Bai kula ta bai shiga ɗakin ya ɗauko mukullansa ya fito.
Tana tsaye fice daga falon. Sai ta sake dawowa bakin ƙofar falon kamar ɗazu. Ta tsaya tana ta kallonsa har ya buɗe gate ɗin ya shigo da motar ya rufe, ya nufi ƙofar falon. Sannan ta kauce masa ya shigo, sai ya wuce ɗakin kai tsaye. Ganin ya daɗe bai fito ba ya sa ta bi bayansa. Sai ta same shi akan ɗan kwalin da ta yi sallah yana taɓa wayarsa. Ba ta buƙatar ya ce mata ta hau ta kwanta. Dama tun ɗazu bacci ne ke kawo mata hari bayan wanda ta yi. Sai kawai ta nufi gadon ta hau ta kwanta, ta juyo da fuskarta ta inda za ta riƙa ganinsa. Ko da wasa bai kalli inda take ba har bacci ya ɗauke ta. Sai da ya tabbatar baccin nata ya yi nisa ta hanyar numfashin da take fitarwa da ƙarfi yana ba da sauti. Sannan ya tashi nufo inda yake aje abin rufa, ya ɗauki ɗaya, ya doshi inda switch ɗin wutar ɗakin yake ya kashe. Gudun kar ta farka ya sa bai rufe ƙofar ba. Ya fito falo ya shimfiɗa bedsheet ɗin, ya cire jallabiyarsa. Yar vest ɗin da ke jikinsa ma sai ya cire ta. Domin abu ne mai matuƙar wahala ya kwana da riga. Komai zafi komai sanyin da ake a gari ko a waje, baya sawa ya kwana da riga. Sai da ya rage hasken falon sannan ya kwanta a ƙasa. Can kuma ya tashi addu'a ya sake kwantawa, ya rufe ido ba don yana jin bacci ba, kuma ba don yana tsammanin baccin zai bashi haɗin kai ba. Sai dai bai buɗe ido ba har kusan 1 na dare. Yana jin motsin lokacin da Aminatu ta fito daga ɗakin ta tsaya a bakin ƙofa. Can kuma ta kwanta nesa da shi ba sosai ba tana fuskantar sa. Kamar ɗazu. Yanzu ma bai buɗe idonsa ba sai da ya tabbatar baccin nata yayi nisa, sannan ya buɗe idonsa ya tashi zaune. Fitilar wayarsa ya kunna ya haske fuskarta, sai ya hange ta tana bacci hankali kwance, ta saka hannunta ɗaya a cikin baki kamar mai tsotsa hannu. Ya share fiye da minti 30 yana kallon kyakkyawar halittar Allah. An tsara mata komai cikin ƙwarewa da hikima irin ta Ubangiji. Hancinta ya tsayu. Kana gani ka san gwanin baiwa da rahama ne ya halicci komai na fuskarta. A ƙasa hancin nata an yanka mata wani ɗan ƙaramin baki gwanin sha'awa da burgewa. Idanuwanta da ke rufe suka ƙara bayyana da gashin idonta, wanda ya cika kamar ta aro. Fuskarta na sheƙi. Kana ganin fentin fata ta kasan ba dai mutum ba sai dai Allah. Babu ɗigon fari ko kaɗan a jikinta, sai dai hakan bai rage mata komai a kyau ba. Sai ma ƙara bayyana da godiyarta ga Allah na tsayawa a yadda Allah ya yi ta. Unique. Ya faɗa yana jin kamar yau ne ya fara ganin baƙar fata da ta ɗara fararen mata kyau da haiba, irin ta halittar Allah subhanahu wata'ala. A yau ya tabbatar da akwai hikimar Allah na yin fararen mata da baƙaƙe. Sai dai baƙin mutum ya bambanta da kowa domin ba a siyan baƙi. Ɗaukar rigar sai ya saka, sannan ya ɗauki zanin gadon da ya shimfiɗa ya ƙarasa inda take lulluɓa mata. Ya tsallaka ta ya shiga ɗakin, ya ɗauko matashin kai ya ɗaga ta ya sa mata, sannan ya janye mata hannunta da ta sa a baki. Sai ta turo bakin kamar mai shirin fashewa da kuka. Sai dai ba kukan za ta yi ba, domin bacci take. Koma cikin ɗakin ya yi alaula, ya shimfiɗa ɗan kwalinta ya yi sallar nafila, sannan ya cire rigarsa ya hau saman gadon ya kwanta. Misalin 3 da wani abu ta farka. Tana buɗe idonta ta hango inda yake kwance babu kowa, sai ta yi saurin tashi tana waige-waige. Har ta yi kamar za ta fara kuka sai ta hango shi a kan gado, hasken gulab ɗin waje na hasko shi. Tashi ta da sauri ta koma can kusa da gadon ta kwanta a ƙasa. Ta takure kanta sosai kamar za ta shige ƙarƙashin gadon. Baccin da bata farka ba kenan har sai da ya sallah asuba ya tashe ta. Sai ta farka a firgice, duk da kasancewar a hankali yake tashinta. Tashi ki sallah. Ta fara murza ido, sannan ta yunkura ta tashi ta nufi ban ɗaki. Tana taka a hankali kamar yadda take ta shiga ban ɗakin. Bata sha wahala gurin kunna famfo ba, domin ta kula da yadda ya kunna mata famfon jiya. Bayan ta gama alwala ta fito, sai ta same shi zaune a gefen gado yana karatun Ƙur'ani da wayarsa. Inda ta yi sallah jiya a gurin ta sake yin sallah asuba. Bayan ta idar ta ɗaga hannayenta tana miƙa godiyarta ga Allah, sannan ta yi salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana ta bijiro da bukatunta na neman gafara ga iyayenta, sannan ta yi wa kanta ta neman mafita da madafa, sai kuma ta rufe tana yi ma al'umman musulmi. Ta ɗora da salati. Jingina ta da jikin gadon tana sauraron karatun da yake da muryarsa mai daɗin saurare. Sai ta limshe ido kamar mai bacci, alhalin ba baccin take ba. Sai da ya kai ƙarshen suratul Ibrahim, sannan ya addu'a ya ajiye wayar, ya kalli inda take jingine jikin gadon idonta a rufe. Haka nan kawai ya ji yana buƙatar ya gyara mata kwanciyar kanta a jikin gadon, don bata aje shi yadda ya kamata ba. Wuyanta zai iya yin ciwo a yadda ta kwanta. Tashi ya ƙarasa gefen gadon, a haka ya kai kyakkyawan hannunsa ya kama fuskarta da zumma da kwantar da ita, sai ta buɗe idanu. Idanuwanta da nashi suka sarƙe wa juna, kowannensu ya kasa yin kawaicin ɗauke nasa. A zahiri kyawun idanuwanta yake kallo, a yayin da fuskarsa da idanuwansa suke mata kwarjini. Ina kwana, ina kwana. Suka furta a tare, muryarsa da muryarta suka yi tarayya a lokaci ɗaya, kamar yadda numfashinsu suka yi tarayya da junansu, ta hanyar shiga a tare. Ta kowace kusurwa a hancinta yana shigar mata da ƙamshin turarensa. Ya samu guri can ƙasar ruhinta ya kwanta, yayin da shiga da fitar numfashin nata yake shiga tare da bugun zuciya mai tsanani. Ita ta fara ɗauke idanuwanta tana murmushi kaɗan, sai shi ma murmushi ya cika bakinsa har ya ƙawata fuskarsa.
Miƙewa ya tsaye yana kallon ƙofa. Kar mi latti, ki shirya sai mu je waje mu karya, daga nan sai mu kama hanya. To yallaɓai. Ta amsa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Sai ya nufi ƙofar fita yana jin wani iri, wai yallaɓai, abin ma abin dariya. Falo ya da ya zauna har sai da ta fito, sannan ya juyo ya kalle ta. Ya ɗauka ko za ta yi wanka ne ta canza kayan jikinta. Baki wanka ba? Baka ce na yi ba. Ya waro ido. Komai sai na ce ki yi? Come on, ba kya buƙatar komai sai na faɗa miki fa. Juya ta ta koma cikin ban ɗakin. Ta shiga bata ga soso ba sai sabulu da shower gel kusan guda uku. Bata san abin da ake da shower gel ba, hakan yasa bata yi ma karambanin taɓawa ba. Sai kawai ta yi amfani da sabulun ta yi wanka. Bata yadda ta fito ba sai da ta leƙo ta ga baya cikin ɗakin, sannan ta nufi inda akwatin ta yake da saurinta, kamar ba mai ciwon ƙafa ba. Ta buɗe akwatin ta ɗauko doguwar riga ta saka, tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwali ya shigo. Sai ta yi saurin juya tana bashi baya, shi kuma sai ya fice yana jin wani iri. Bai sake dawowa ɗakin ba sai da ta saka hijabinta ta fito falon. Na gama. Jiyowa ya kalle ta, ita ma kallonsa take. Kamun ta kalli jikinta, ganin yadda ya ƙura mata ido. Sai ya miƙe tsaye ya shigo ɗakin, ya haɗa tufafinta har wanda ta cire a cikin akwatin, sannan ya janyo akwatin ya fito da shi. Yana gaba tana bin sa a hankali har suka fito falo. Cikin ƙarfin hali ta ƙarasa gurin da ya faka motarsa. Shi ya fara buɗe mata, kasancewar ya riga ta isa gurin motar. Sai ta shiga gidan gaba ta zauna. Bayan ya saka akwatin a mota ya koma ya rufe ƙofar falon, sannan ya nufi gate ɗin ya buɗe, ya dawo cikin motar ya mata ki. Zan fara biya gida ne wanka na canza tufafina sannan mu tafi. To yallaɓai. Talba, idan ba za ki iya kirana da ainihin sunana Mu'az ba. Ya faɗa yana yin reverse, sannan ya fita da motar gaba ɗaya. Ya dawo ya rufe gate ɗin, sannan ya sake koma cikin motar ya ja suka ɗauki hanyar Shinkafi Road. A lokacin da ya isa ƙofar gidan sai ya faka motarsa daga waje, sannan ya fita ya nufi gate ɗin, yana ƙwanƙwasa aka buɗe masa. Ya shiga ciki suna ta mamakin ganin motarsa a waje, kuma a jiya bai kwana a gida ba. Bai shiga ɓangarensa ba sai da ya fara isa ɓangaren Dadi, ya gaishe shi sannan ya fito ya nufi ɓangarensa. A gaggauce wanka ya fito, bai tsaya shafa komai ba sai turare da ya zame masa jiki, sannan ya ɗauki abubuwan buƙatarsa ya saka a cikin aljihun shaddar da ya saka da agogon hannunsa, sannan ya fito yana ta sauri kar Dadi ya riga shi fitowa ya ga Aminatu. Gashi ya yi sa'a Dadi ya manta bai masa magana tafiyarsa ƙauye ba, kamar yadda ya sanar masa a jiya. Wataƙila kuma Daɗin ya ɗauka ko sai da rana zai tafi ko kuma ya fasa ne. Yana ta sake-sake mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya fita. Sai ya hango motar Laila kusa da tasa. Hakan ya sa ya ɗan rage tafiya. Yana nazarin a gidan ta kwana ko kuma yau ta dawo. Ta daɗe a gurin? Me yasa kike zargi na akan abin da ba ni na aikata wa kaina ba? Ke kin fi ƙarfin Allah ya jarabce ki ne? Aminatu ta tambaya cikin wani irin kuka mara misaltuwa. Me ke faruwa? Talba ya tambaya lokacin da ya ƙarasa kusa da su. Laila da ta baro motar ta zo gurin Aminatu ta tsaya ta kalle shi. Babu. Kawai na tambaye ta ne ya ta ji a lokacin da mutum fiye da 10 suka keta mata haddi. Ka san me? Kai na ƙoƙarin tunawa cewar wannan gwanjo ce. Waɗanda wasu suka gama amfani da ita suka jefar, wasu ma kuma wulaƙantattun mutane wanda ba sa wanka sai sun ga dama, ba sa sallah, kuma kashe mutum baya musu wahala. Amma kai ka ɗauko ta kana ƙoƙarin motsa kishina da ita. Tana kaiwa aya Talba ya wanke mata fuska da wani irin mari cikin wani irin zafin nama da ɓacin rai. Ta yaya kina mace zaki aikata mace ‘yar uwarki haka? Allah ya wadaran halinki Laila. Ta dafe kunci hawa yana sako mata. Aminatu kuma ta duka a gurin ta dafe zuciyarta, tana jin wani irin zafi da tukuki na kalaman da Laila ta yi mata. Sai ta fi jin zafin kalaman fiye da abin da mutanen suka aikata mata. Ashe haka ake ji? Tabbas jawabi ba shi da daɗi. Yanzu bayan duk abin da ya faru dama akwai wanda zai iya ƙoƙarin goranta mata halin rayuwar da ba ita ta zaɓa a kanta ba? Kamare ni Talba, saboda wata bare? Ka ɗauko ka kawo ta har ƙofar gidan nan? Ban kwana a gida ba, yanzu na dawo. Amma ina da tabbacin ita ma ɗin a tare da kai ta kwana. To ko kai kaɗai ne namiji ka rage a duniya na haƙura da kai Talba. Ta faɗa kai tsaye hawa yana sauko mata, tana kallon sa ido cikin ido. Idan ka haifi cikin uwa da uba ka auri yarinyar nan Talba, ka aure ta sai na san san da kake mata na haƙiƙa ne. Sai na san ka cika katin batsa da tausayinta, sai na san ka amsa sunanka Talba. Ta faɗa tana nuna shi da yatsa hawa yana sauko mata. Hannu ya kai zai kama hannun nata, sai ta kauce ta nufi motarta ta shiga, ta fasa shiga cikin gidan, ta juya ta koma inda ta fito tana fusgar motar. Sai ya ji babu daɗi, kamar bai kyauta mata ba. Ba wai dan ta ce ta fasa aurensa ba, sai dan ya san kishi. Babu abin da baya sakawa. Ya kamata ya mata uzuri. Sannan ma bai kamata ya zo da Aminatu har ƙofar gidan ba balle ta gani. Ba ita ba, ko Dadi ya gani ya san ba zai ji daɗi ba. Shiga mota mu je. Ya faɗa yana kallon ta. Sai ta miƙe tsaye tana kallon sa tare da girgiza masa kai. A'a, Don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya ba. Ka taimake ni iya taimakon da za ka iya yi, kuma na gode, Allah ya biya ka. Bai kamata na shiga tsakaninku ba. Kar ka yarda ka rasa ‘yan uwanka, ba za ka taɓa samun mai maye maka gurbinsu ba. Don Allah ka bar ni na yi tafiyata.
Bai bi ta kanta bai kai hannunsa ya riƙe damtsanta, ya saka ta a motar da ƙarfi, ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga ɓangaren direba. Ya ja motar suka kama hanya. Kuka take sosai a cikin motar mai sauti, kuma ya tsani kuka sosai, ko na yara ne baya so. Yana tuƙin yana kallonta, sai dai bai ce mata ta shiru ba balle kuma ya tattara kalaman ba da haƙuri ya bata. Sai da suka kusan fita gari sannan ya tsaya gurin wani restaurant. Ya siya mata abinci, domin shi baya jin zai iya cin komai a yanzu bayan ruwa mai sanyi da ya riƙo wa kansa. A gidan baya aje ledar abincin ya dawo gidan direba ya zauna, tare da ruwan gora a hannunsa. Sai da ya fara sha, sannan ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba. Sai ta karɓa ta kai bakinta ta sha kaɗan, ta miƙa masa. Sai ya karɓa ya rufe gora ya aje ta a mahallin da aka tanada domin ajewa a cikin motar. Sannan ya ci gaba da tuƙin. Suna hawa babban titin zuwa Sokoto, sai ya ƙara AC, ya kwantar mata da kujera, nan da nan ko bacci ya ɗauke ta. Har suka isa cikin garin Maradin bata sani ba. Sai da ya faka motar a gaban wani wadataccen gida da ke unguwar Gabas, ya kashe motar yana kallonta. Sai kuma ya sake ɗaukar ruwan ya sha, ya riƙe gora a hannunsa ya buɗe motar ya fita. Kafin ya zagaya ɓangaren tare ta buɗe idonta ta tashi zaune tana kallon garin da ya yanayi da nasu. Fito. Ta fito tana ƙara kallon garin da take kyautata zaton ta taɓa zuwansa sau biyu ko zuwa sau uku ma a rayuwarta. Sai dai ba za ta iya kawo kanta ba. Rufe motar ya matsa kiɗan hannunsa. Shi kansa yana kewar garin da gidan da kuma mutanen da suke cikin gidan. Yalwataccen gida ne da itacen dogon yaro suka ƙawata shi ta ko'ina daga ciki, kuma irin dogon itacen nan ne da ake cewa bedin Turawa. Ko'ina na gidan ya sha siminti kamar ba ƙauye ba. Tsaye tai, sai da ya fara wucewa ya shiga ciki sannan ta bi bayansa, tana ta ƙarewa gidan kallo. Tsohuwa, ta furta tana ta ƙara kallon gidan. Talba ya kalle ta, sai dai bai ce komai ba, ya ci gaba da tafiya har suka shiga cikin gidan. Abinka da family house, a take gidan ya ɗauki ihu suna ta murna da ganinsa. Wasu kuma na ɗan kallon Aminatu suna ganin kamar sun santa, ita ma haka take gani kamar ta taɓa ganin fuskokinsu. Sai da Talba ya gaisa da su, ta basansa suka hau tsokanarsa suna masa wasa da ce masa baya son zumunci. Wannan fa, ko ita ce matar tamu ka zo nuna mana? Ya kalli Aminatu ya yi murmushi. A'a, shi ne kawai abin da ya faɗa, sannan ya nufi ɓangaren kaka. Kamin ya shigo murmushi da farin ciki ya cika fuskarta. Sai dai ganin Aminatu a bayansa ya saka ta manta da komai tana ta kallonta. Aminatu ma kallonta take yi, sai ta fashe da kuka ta ƙarasa inda take da sauri domin ta manta wani ciwon ƙafa. Ta faɗa jikinta tana kuka. Tsohuwa! Kaka ma fashewa ta da kuka ta rungume Aminatu tana kuka sosai. Sai ƙara narkewa take a jikinta kamar za ta shige cikinta. Auta! La, sai yanzu na gane ta. Wata babban mata da ke tsaye kusa da Talba ta faɗa. Sai Talba ya kalle ta, ya sake kallon Aminatu da ke rungume da kakarsa tana kuka. Mamaki ya hana shi cewa komai.
Aka ce an kashe kowa, ashe ba gaskiya ba ne.
Matar da ta yi magana ɗazu ta sake faɗa tana hawaye cike da tausayi. Kun san ta ne? Talba ya tambaya.
Eh, jikar Kawu Bala ce da ke Galadi.
Talba ya yi shiru yana mamaki. Ya san Kawu Bala duk da ba kowa ya sani a cikin 'ya'yansa ba, balle har ya shaida jikansa. Dama a familin mahaifiyarsa ba kowa ya sani ba. Da dai na daɗi ne ko na momi, su kam zai iya shaida kowa.
To fa, ashe Aminatun ma dai ‘yar uwar Talba ce, ‘yar uwan ma shaƙiƙiya. To ƙaƙa kenan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.